Wazdadu tis'an. Da suka farka daga bacci, sai Allah ya ce su tura mutum ɗaya cikin garinsu ya siyo musu abinci da ɗan guzirin da suka fito da shi. Qala kam labistum? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Qala rabbukum bal rabbukum a'lamu bima labistum fab'asu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madinati falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu walyatalattaf wa la yush'iranna bikum ahada. Innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatin wa lan tuflihu idhan abada. Saboda haka Allah ya ce ku tura wani mutum ya je gari ya siyo muku wato abinci. In ya shiga gari ya yi tambaya, wai menene labarin waɗansu samari da suka bar garin nan shekaru da ya wuce? A garin ba wanda ya san su, amma dai ana labarin su, kowa ya san su. To abin da ya sa na kawo mana wannan kisan, wannan karen fa da suka fito da shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa yaquluna thalisuhum salasatun rabi'uhum kalbuhum, wa yaquluna hamsatun sadisuhum kalbuhum, wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, qul rabbi ya'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Wannan karen mutanen fa, 'yan uwa, karen nan, kare fa, muna ji da kyau, yana na aljanna. Kare yana aljanna. Me kai kare aljanna? Ya so bayin Allah. Ya yi mene? Ya so bayin Allah. To wanda ya so bayin Allah sai ya kasa shiga aljanna? Tun da kare ya so bayin Allah, to a rufe ƙofar wannan magana. To wanda ya so annabi fa? Idan an ba kare aljanna don ya so bayin Allah, to kai ba aljanna ya kamata a baka ba. Me ya kamata a baka? Wa ridwanun min Allahi. To in an baka yayi, a kai maka ba wani aljanna. Tun da dai kare bai ba kowa aljanna ba, amma shiga aljanna. To don a bambance, a tantance, to kai a baka ka ba wani aljanna. Ai idan ka isa a wurin mutum ya kira walima, aka ce za a yi walima ne a Congo Conference, kuma an buga pass, a duk in ya zo an zai baka pass ne ka shiga, ko zai ko in yana son ka kenan dan uwa. In yana son ka bai zai yi, zai ce to gashi kila waɗansu yan uwanka ko abokanka za su sauka ba su, amma duk wanda ya zo wurin ɗaya zai bashi. Kai fa zai ɗibi pass ne da yawa ya baka, kai sai dai ka kai waɗansu aljanna. Haka Shehu Tijjani ya ce a almajiri na ba magana aljanna ake ba, sai kai wasu aljanna ne. Da matanka, da baban matanka, da maman matanka, matarka, baban matanka, maman matanka, nawa kenan? Ɗanka, matan shi, baban matan ɗanka, maman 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 matan ɗanka, hudu kenan. Shehu ya ce duk wanda ya mutu yana ɗariƙa ya riƙe amana, duk sai ya sa su a aljanna, duk sai ka sa su aljanna. Saboda haka a riƙe ɗariƙar Tijjaniya, ka bar maganar masu magana, ka bar surutu masu surutu. Am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kuna ganin aljanna banza ne? Aljanna ba banza ba ne, amma aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Idan mai sallah biyar, bayan ya cika ƙa'ida, ya yi alola, lokacin sallah ya yi, ya yi sallah, zuciyarsa ba ta tunanin komai sai Allah. Idan mai zakka ya kiyaye dukiyarsa halal, babu haram a ciki, ta shekara ya fitar da zakka don Allah. In musulmi ya ɗauki guzurinsa ya tafi aikin hajji, ya yi aikin hajji don Allah, an ba shi aljanna. Duk wanda ya yi wannan za a ba shi aljanna. To wanda ya so manzon Allah bayan ya yi wa'innan ya wuce shi. Saboda haka abin da ake nema a wajen ka kawai ka so annabi. In ka so annabi, ka zauna da Allah lafiya. In ka so annabi, Allah zai so ka. In ka ƙi annabi, maganan kai musulmi ne ko kafiri ne, wannan sai an je lahira za a tantance. Wanda baya son annabi ba, a sai an je lahira za a tantance. Son.